Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na musamman da muke tattauna abin da ya shafi inganta lafiya. Wannan shirin namu ne yau shi ma mun sake karɓo bakuncin Dr. Adamu Ahmad Bunkau, wato Chief Consultant BTMC, wanda da shi za mu tattauna a maudu'in mu na yau. Sai dai abin da nake sanar da ku a wayannan kwanakai, za ku iya tuntuɓan dakta ko kuma zuwa ku ga likita a asibitin sa da ke Kano a tarayyar Najeriya, wanda za ku iya kiran lambar asibitin nashi na Kano kai tsaye, wato 09077313449, wato 09077 313443, ko kuma sauran lambobin asibitocin dakta da suke sassa daban-daban a faɗin ƙasar nan, kamar 08186496665 ko kuma 08039833595, 08039833595, ko ziyartar shafin shi dakta na sada zumunta, musamman ma shafinsa na Facebook, Chief Consultant BTMC a shafinsa na Facebook, ko kuma Bunkau Holistic a Instagram, ko kuma Bunkau TV a YouTube. Sai mun ji daga gare ku. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri namu na yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina amsawa.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dakta, tambayoyi da dama sun dan shigo da kuma neman ƙari da kuma jan hankali da ƙarin bayani akan abin da ya shafi matsalar infection.
Haka ne.
Duk da ba bakon matsala ba ce, an dan taɓa tattauna ta lokuta da dama da suka shuɗe. To amma mai dakta zai ci mana dangane da wannan cuta, sannan ya za a yi a kare jiki daga samuwar ita wannan cuta, ga wanda kuma ta riga ta same su, wani mataki za su bi wajen magance ta?
Haka ne. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'ad, mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana lafiya da imani. Alhamdulillahi, kamar yadda muke faɗa kullum, rayuwar ɗan adam abu ne wanda ya riga Allah madaukakin sarki ya tsara a wurinsa, da abin da zai samu da abin da zai same sa. A babban matakai da ya kamata ɗan adam ya ɗauka na kare lafiyansa ya inganta ta shine alal aƙalla ya dubi abubuwa da aka ƙeƙƙera, yadda muka saba faɗa kullum. Duk abin da aka ƙera shi, wanda ya ƙera shi ya yi masa doka.
Na.
To babu yadda za a yi ga dokan da ya ce kuma ga yadda ya ce ka yi handling ɗin abun, kai kuma a ce kana da wani second opinion, wato kana da wani ra'ayi daban da za ka yi a kai.
Na. Na daban.
To babban abin da ya kamata ɗan adam ya sani shine shi ɗin nan fa Allah maɗaukakin sarki shi ya ƙera shi, ya yi shi, kuma Allah ya ce ya kyautata suransa, halittansa.
Na.
To idan ka dubi wannan, sa'an nan ya tsara masa abubuwa da zai bi da hanya da zai bi ya rayu cikin zaman lafiya. To babban hanyar rushe lafiya na farko shine mutum ya fita daga yadda Allah maɗaukakin sarki ya tsara shi.
Na.
Wannan ba ƙaramar abu ba ne. Kaga muna ta maganar infection, ko last time da muka so mu amsa tambaya, mutane da yawa sun zo kuma mun gana da su wanda su da kansu sun samu matsala irin wa'annan.
Na.
Wato abinda karatun infection ɗin nan, mu in muna ba da shi, muna ba da shi ne akan tajirba da muka yi da kuma experience da muke da shi.
Na. Na.
So saboda haka duk lokacin da muke karatu, kar mutane su yi tunani wai a'a, muna magana ne generally. A'a, akwai ɓangaren orthodox wanda su nasu daban ne, mu ma kuma a ɓangaren gargajiyan ma daban-daban ne abubuwan.
Na. Na.
To kaga generally mu abin da muka duba, duk abin da ɗan adam zai yi, kar ya yadda ya canja yanayin tsarin da Allah ya masa na halittansa.
Na.
Kaga misali yanzu, kullum ina faɗa, na ce mace ta zauna haka kawai ta ce wai ita tana da yara ɗaya, biyu, uku, ya ishe ta. To ina ne dottin mahaifan zai dinga fita? Duk inda mace za ta fitar da dotti babu kaman in za ta haihu. Hanya guda uku ne. Major hanya shine in mace za ta haihu. Sannan hanya ta biyu kuma wanda take middle one ita ce idan za ta yi haila. Ko na uku kuma ƙaramin kwata-kwata kenan shine idan za a yi fitsari. Daga lokacin da aka samu ɗaya daga cikin hanyoyin nan suka sanadoji suka daina functioning, to daga lokacin mace dole kawai ta tara dotti a cikin mahaifanta da kuma hanyar wato mafitsaranta. So dole kawai mutum ya duba yaya aka yi, yaya Allah ya ce ya rayu, wani lokaci ne abubuwa suke zuwa, kuma mutum ya yi repositioning kansa yadda abubuwan in suka zo za a samu su fita yadda ya kamata. Amma haka kawai mutum ya zauna ya ce to ni yanzu an ce in dinga cin abinci, ni ba zan dinga cin abinci ba kwata-kwata. To kaga wanda ya ce ma ba zai ci abinci kwata-kwata ba, ta ina zai rayu?
Akwai matsala.
To wanda kuma ya ci abinci ce shi baya son ya je toilet kwata-kwata, ya gaji da zuwa toilet, kaga ya jawo kansa matsala.
Sosai.
Wanda baya ya ce kwata-kwata zai daina fitsari bai ma isa ba. To haka shi ma haihuwan nan yadda muke faɗa kullum shekara 3 shine daidai. Kuma abin da ya kamata a sani shine kwata-kwata in mutum mace tana fitar da farin ruwan nan na infection, ko mu a wurinmu in ta je ta sha magani ta tsayar da ruwan, to mu a wurinmu fa an samu matsala. Saboda me? Saboda dole a samu ruwan yana gudana, shi yake jika wurin, shi yake wanke hanyan, kuma shi wanke hanyan shi ne kawai ruwan da zai iya bi ta wurin. To duk lokacin da aka ga ana samun ƙaiƙayi ko kuma ana samun canjin kalar ruwan, to hanyan kenan ya fara samun toshewa. To abin da ya kamata a yi, kamar yadda na faɗa ranan, yawun mutum ai dole ba za a je a ce wa bari a yawu yana bubbuga, bari saboda tunda yana zuwa da wari bari a sha magani ya daina zuwa ba.
Na'am.
In ya daina zuwa ai sai mutuwa.
Ina.
To shi ma wancan ɗin warin akwai abin da yake kawo sa.
Gaskiya ne.
To shi ya kamata a yi addressing, ba wai a je a hana ruwan ba. Duk wanda ta je ta sha magani ya to dole kawai za ta zo ta bushe daga baya.
Na'am. Okay.
Saboda shi yawancin magungunan suna busar da wato hanyar jihazu tanasuli din ne.
Na'am.
To a sauƙin mu kamar yadda na faɗa ranar, in ma mace ta ga ruwan na fita, to mu a wurin mu system ɗin kenan yana da kyau, bai toshe ba.
Okay.
To kaga sai a nemi me yake fitar da ruwan da wari, menene yake wato ya sa har abun ya zama yana zama kaman kunu-kunu, sai a yi maganinsa.
Na'am.
To amma a je a ce an hana shi fitowa kwata-kwata, gaskiya akwai matsala sosai a ciki.
Na'am.
So kaga mata dole wanda take so ta rabu da infection, dole ta mai da system ɗinta yadda Allah ya ce, yadda take haihuwa, a ce a dinga haihuwa ana yayen nan dole.
Na'am.
Kuma in aka je aka yi a me yake da suna, aka yi family planning shi ma, ko ana shan magani ko duk wani irin abin da mutum ya yi, ko allura kowane iri ne, yana canja system ɗin mace, kuma yana canja ta, za ta iya exposing kanta to cancer, kuma za ta iya exposing kanta da abubuwa da yawa su infection ɗin nan.
Ko allura ko a sha nan dantse. Na'am. Na'am.
So abu ne da dole ya kamata a kiyaye. Sa'annan kuma mun yi magana, mu musulunci muke bi, kuma a bincike da muka yi gaba ɗaya ba mu taɓa ganin inda aka ce mace wato in ta balaga ta zauna kar ta yi aure da wuri ba.
Na'am.
Mu dai ba mu taɓa gani ba. To kuma aure da wuri yana ƙara inganta lafiyar ɗiyar mace da namiji gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Saboda ko ka hana su auren, to ba kai saka hana su kuma wasu abubuwa da za su gudana a waje ba. Wallahi Malam Umar, ina samun damuwa sosai kullum.
Subhanallah.
Zaka ga saurayi ya zo, sai ya zo ya ce wai suna neman maganin istimna'i, maganin irin mutum yana wasa, ya riga ya saba da wasa da kansa, ya dinga kawowa. Haka matan ma, na taɓa faɗa, akwai wanda ta zo tana kuka, da na yi mata wazi na yi mata, ta ce to ai iyayenta ne suka hana ta aure, ita kuma tana cikin wani hali.
Na'am.
To kaga duk wayannan abubuwa, idan kai skipping ɗin yarinya saboda wai ta je ta yi karatu ko kuma saurayi, to baka isa ba ka yi skipping system ɗin ba, kuma baka isa ka yi controlling hormones ɗin ba.
Subhanallah. Tabbas.
To kaga dole kawai ka diga ka ɗauki alhaki, an sa mutum a wani abu daban. To muna ci gaba da faɗan wannan abun, alhamdulillah, tun ba a yadda, wasu suna gani har sun zama suna yadda, har ana zuwa ma ana neman shawara.
Na'am. Na'am.
So yana da kyau Wato a kiyaye wa'annan abubuwa. A kullum abin da na fi ba da ƙarfi a kai ba wai ba da magani ba, ka gane?
Mm. Mm. Na'am.
A'a, ya za a yi a kare ma kar ciwon ya faru kafin a zo a ce ana maganan magani.
Na'am.
Sai za ka gani ban damu da cewa wani magani kaza kaza, saboda a duniya ba abin da ya kai neman magani wahala.
Na gane. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wallahi ya, amma mutane sai suka maida gyara system ɗin a daina abubuwan, suka maida shi ya fi wahala.
Mm.
Gara su ɓata jikin su zo su yi ta neman magani, a je a shiga inda akwai gaskiya da ba gaskiya, duka mutum ya dinga shan wahala.
Mm. Magani. Mm. Mm.
So wayannan abubuwa
Da sun yi abin da Bahaushe ke cewa rigakafi ya fi magani, duk da an huta ba a kai ga gaskiya ne.
yauwa, to kaga da an huta ba sai an yi wahala ba. Babu yadda za a yi system ɗinka baya kan tsari ka je kana shan magani, za ka ƙara wato lalata system ɗin.
Gaskiya ne. Mm. Hargitsa. Mm.
Yanzu akwai wanda na samu daga ciki masu shan maganin depression da anxiety.
Mm. Mm. Mm.
Malamar ka sa abin dariya, sai a mari mutum sai ya fashe da dariya.
To.
A yi masa abubuwan da ya kamata ya yi fushi, amma kaga yana dariya.
Ok, garin a kore mai waccan damuwar, an cire shi daga ɗabi'arsa ta ɗan adam da yake aunawa idan abin farin ciki ya zo ya yi, in abin da komai ma sai ya zama abin farin ciki a wajensa.
To ya yi dariya. Kome na samu wasu da yawa sun zo suna gaya mun, yanzu doctor gashi ni duk abin da ya faru da ni dariya nake yi, kuma ina shan maganin depression.
To fa. Mm. Mm.
Ya ce ni da kaina na san haka ba lafiya ba ne.
Mm.
To kaga farin ciki da baƙin ciki ba a controlling ɗinsu, sai dai in suka faru ka san yadda za ka yi controlling ɗinsu. Amma wai in ka ce bari ka sha magani saboda ka fita daga baƙin ciki, wallahi kana ɓata wa kanka lokaci ne kawai.
Mm.
Kuma babban abin da yake ba mu mamaki shine mutum sai ka tambaye shi rabonka da karanta Ƙur'ani, sai ya ce ma wallahi bai ma sani ba.
Mm. Kai co.
To wanda baya karatun Ƙur'ani kuma dama already shi kan kullum cikin depression yake.
Mm. Mm.
Haka aya ta fito ta faɗa ƙarara.
Na'am.
To irin wayannan abubuwa na masu na magana infection da su toshewan fallopian tube, don duk ɗaya ne da su me yake da suna fibroid ɗin nan, duk abubuwa ne guda ɗaya wanda hanyar shi yake causing ɗinsu.
Mm. Mm. Na'am.
To maza ma su ma suna da nasu, duk za mu samu lokaci a taɓa nasu su ma ɓangaren insha Allah.
Mm. To insha Allah. To yayi likita. Da yake akwai bashin tambayoyi da ake bin mu a wancan zama, mun saka wayoyi guda uku, mun amsa rabin wayar ita Mama Ahmad da ta shigo daga Yobe, wadda take cewa tana fama da ƙarancin ni'ima ko kuma a ce bushi. A tambayar ta ta biyu, bayan likita ya tambaye ta kan cewa ko ta yi tsarin ko ta yi family planning ne, ta amsa da cewa ta yi, sai take cewa ta yi shi ne amma saboda samun hutu don ita da mijin nata AS ne, sai kuma suka haifi ɗan farko ko 'yar farko ta zamanto AA, amma na biyun ya zamanto AS.
Iyali. Haka.
To gudun kada a kuma samun yaron da yake ɗauke da ƙwayar cutar sikila ko kuma yake da gab da samun sikila, ya sa ta dakatar da haihuwa.
Haihuwa.
To a nan ne sai na faɗaɗa bincike cewa faɗaɗa tambaya cewa dakta, shin ya cutar take kuma me ya maganinta? To an yi magana akan cutar kafin mu je kan kuma ya ya kamata a yi magani, dan har dakta yake cewa akwai yaran da an kawo sun yi kun musu jinya kuma alhamdulillahi an samu sauƙi, sai lokaci ya mana halinsa.
Haka ne. Maganin lokaci ya wuce. Haka ne. Haka ne.
A gurguje dakta, a nan me za a ce dangane da masu ita wannan cuta?
Haka ne. Haka ne.
A wani lokaci tsoro kan kama mutane sai a ce ai kawai ba za a warke ba, ko kuma sai wanda ya kai tsawon shekaru kaza a duniya shi ake sa ran zai iya warkewa, amma wanda bai kai wannan shekaru ba to za a zauna cikin fargaba ne ko ya mutu ko ya yi rai.
Haka ne. Wai zai iya warke. Haka ne.
Wani ƙarin bayani dakta yake da shi akan wannan cuta?
Haka ne. To ƙarin bayani da nake da shi shine ita kanta zan yi magana a kanta, wanda ta ce wai ita tunda sun samu ta haihu kaza ta samu, ta ce ya isa haka.
Mm. Mm. Mm.
To ni kullum abin da nake ba da shawara tsakanina da Allah, abin da zan faɗa na san Allah zai tambaye ni.
Na'am.
Jikin nan ba ita ta yi jikin nan ba, kuma ga yadda Allah ya tsara jikin.
Mm. Na'am.
In ta je ta ce ta dakatar da haihuwa saboda wannan, to fa ba ta isa ta dakatar da matsalolin da jikinta zai samu ba.
Mm. Mm.
Wannan ta sa shi a rai, wannan kan tabbas, tunda abin da nake da shi ne mutane ɗaruruwa suna nan, su da kansu nakan gaya musu babu yadda za a yi mace haka kawai ta ce ita ta daina haihuwa wai saboda ta haifi mai matsala.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
To kullum kowa da yake da yadda yake duba abu. Malam Umar, in mutum ya hau mota ya yi accident, sai ya ce shikenan shi ya daina hawa mota kwata-kwata a rayuwansa.
Na'am dakta. Mm. Mm.
Abin da zai faru gobe fa yana hannun Allah ne.
Sosai.
To wannan ta sa shi a rai cewa idan ba ta bari Wato system ɗinta ya tafi akan programming da Allah ya yi shi ba, to ta kawo system ɗinta matsala, kuma ba za a zauna lafiya ba.
Mm.
Wannan a ɓangaren mu kenan mu, ba a ɓangaren wasu ba misali.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sannan ya ake maganin irin wa'annan abubuwan?
Yawwa, shine muhimmin al'amari.
Tun daga lokacin da mace, misali in za ku yi auren, aka je aka auna aka ce gashi mu a ɓangaren mu, to akwai maganin da muke ɗaura mutane a kai, mace da namijin, tun kafin auren, kuma ana zuwa ana karɓa daidai gwargwado.
Mm. Ok, tun kafin auren ma. Mm. Mm.
So idan aka yi duk abin da za a yi, maniyin nan, jinin nan da maniyin nan da zai taru fa, lokaci ɗaya ne yake shiga mahaifa.
Mm. Mm. Na'am.
Idan ya shiga kuma, in ya zo da lafiyansa complete ɗinsa, to matan kuma a ce ta ci gaba da shan magani.
Mm.
Shi namiji daga lokacin da ciki ya shiga, daga nan mun gama da shi.
Mm. Ok, ba sai ya ci gaba da magani ba.
A'a, ba sai ya ci gaba da shan magani ba. To amma mace za ta ci gaba da shan magani saboda duk abubuwa da ake gani za su iya haifar da wannan abun.
Mm. Mm.
To da ikon Allah da yawa wato ana samun nasara.
Na'am. Allahu akbar.
Bayan ta haife shi, insha Allah, ina ga waɗanda suke kan kaman tsarinmu, ni dai har yanzu zan ce cikin kashi 100, kashi 80 ban ga wanda suka haifi sikila ba kuma.
Mm. Mm. Allah mai iko.
Gaskiya ban gani ba. To in aka ce kuma aka hau wannan, bayan ta haihu ta yi shayarwa, in ta yaye shi, to magana ya ƙare, Malam Umar.
Mm. Mm. Ko ita ma an daina ba ta magani?
Ita ma an daina bata magani.
Na'am.
Sai lokacin da kuma suka sake shiri cewa za a yi ciki, idan aka ga kamar matsalar, muka zo muka duba su, muka ga still suna buƙata, sai a ƙara ba su kuma.
Mm. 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 Ok, akwai waɗanda daga karon farko shikenan sun warke.
A akwai su da yawa, daga karin farko shikenan an wuce wurin.
To a nan dakta, genotype ɗin ne yake canzuwa ko koda ba shi wannan ƙwayan halitta ko bai canzan ba, in dai aka ga sun warke shikenan.
E, ko genotype din bai canzu ba, a in sun warke insha Allah shikenan. Akwai wanda kuma yake canjawa.
Mm. Mm.
Ai akan maganan wannan genotype din, mu a bincikenmu mun ga abubuwa da yawa.
Mm.
Akwai waɗanda suke ba da magani genotype din ya canju, kuma still yarinya ko mace ta ci gaba da ciwo, ko namiji.
Mm. Au, a ya canzun ma kuma.
A so a ya canjun, za su je su gani a asibiti ya canju.
Mm.
Akwai shi da yawa abubuwan.
Na'am.
Ko ni na taba zuwa wajen wani kafin in zama likita, kuma akwai wanda muka je da ita, genotype ya canju, komai ya yi daidai, amma kuma still kuma sikila ne.
Mm. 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 Ciwon bai canza ba.
Sai daga baya ne ikon Allah aka zo muka zo muka fara magani da su.
Mm. Kenan a nan irin daktan an tsinci wannan, ba wai ka'in da na'in za a dage cewa sai an canza wannan ba, shi bane muhimmi.
Haka ne, ba shi ba ne.
Abin da ya fi muhimmanci shine a gyara jikin.
A yi repositioning system din ya zama bai yi producing abubuwan da za su yi leading zuwa ga wannan genotype din ba.
Ok, na'am. Mm. Na'am.
Ai ko zuban jini, in aka zuba jini, mace ta yi bleeding da yawa, shi ma duk yana iya kawo wannan sickle cell, a ce an haifi mutum da sikila.
Mm. Mm.
Faqrud dam, abin da ake nufi da faqrud dam a larabce shine a ce talaucin jini.
Mm. Mm. Na'am. Ita uwa ta rasa, na'am, wadataccen jini a jikin.
Yawa talauci a nasir abubuwa da jinin yake buƙata, a ce ta rasa su.
Mm. Ok, wajen buƙata, na'am. Ok, na gane.
To kaga kuma in baka sa su ba, to don ka zo babu su, kaga laifinka ne.
Mm. Mm.
To shi yasa dole akwai tarbiyyar da ya kamata a fara ma irin mutane.
Tabbas. Mm.
Kar ka zo a ce baka nemi abu ba sai lokacin da za ka yi aiki da shi.
Mm. Sai lokacin da, na'am.
To na ƙarshe shine yaya meye sikila yake ma masu sikila?
Mm. Mm.
Abin da yake yi fa, Malam Umar, na farko a digestive system ɗinsu yake fara tampering da shi.
Wayyo.
Ka gane? Shine zaka ga ciki ya kumbura, ka ga yaro yana bushewa.
Na'am. Eh, ok, da abincin ya ƙi narkewa yanda yake so.
E yauwa, abincin baya, wato ba system ɗin baya extracting ɗinsa ya tura shi jini yadda ya kamata.
Mm. Mm. Mm.
Ka gane? Na farko shi yasa kullum muke faɗa, muke cewa mu a asibitin mu abu uku ne muke lura da shi.
Ƙwarai, na'am. Mm. Na'am.
Mutum yana zuwa, na farko digestive system, injin ɗin narka abinci.
Mm. Na'am.
Saboda ko numfashi dole sai injin ɗin ya narka wasu abubuwa ya tura jini kafin jinin irin a samu abin da ake so yadda ya kamata.
Mm. A samu a yi numfashi. Mm. Mm. Na'am.
To wannan digestive system ɗin is very important. So muna duba shi, shine na farko.
Mm. Na'am.
Idan aka duba digestive system, sai a duba wato respiratory system, wato injin ɗin numfashi, sai a duba circulatory system.
Na'am. Mm.
To idan ka duba abubuwan na, malamar, idan ba injin ɗin narka abinci ya yi aiki ba, ya tura cikin jini, to babu abin da injin ɗin jujjuya jinin zai jujjuya shi.
Na'am. Mm. Na'am. Zai juya. Ok.
Shi yasa za ka ji sai su ce hannunsu kaman kankara, ciwo kaza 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 kaza.
Kamar eh, ciwo da sauransu. Mm.
Production uku Suke buƙata in wa'annan suna aiki.
Mm.
Na ɗaya za a samu ruwa, dama ana buƙatar ruwa. Na biyu za a samu jini. Na uku kuma za a samu bone marrow. Shine kaman tontokwashi ko abin nan da yake cikin ƙashi.
Ƙashi, na'am.
Yauwa, to shine ɓargo, yauwa, to ɓargo.
Ɓargo ko
Kaga abin da ya sa kaga kuma suke yawan laulayi, saboda ɓargonsu ƙashin yana da matsala, ba a samun cikakken production, ballantana ƙashin ya samu abin da yake so. To suna yawan laulayi. Me yasa suke yawan laulayi? A WBC, white blood cells kenan, daga ɓargo ake samun su. Ka gane ai?
Na'am, na gane.
Idan ba an samu production din cikin ƙashin ɓargo ba, to dole za su zama ba su da wa'annan ma. To shi yasa kaga hankalinmu gaba ɗaya ya tattara, ba ruwanmu da wani abubuwa.
Na gane.
In ana zuwa da farko za mu yi targeting wannan system ɗin guda uku, kuma insha Allahu da ikon Allah sai kaga ana samun nasara.
Mutum ya samu sauƙi. Na'am.
Duniyan ba za ka ce wai kowa da kowa ka warkar da shi ba, wannan sai Allah ba.
Sai an yi lafiya an zama bai ɗaya ba. Na'am, gaskiya ne.
Yawwa.
To ina ganin, Dakta, wannan bayani da muhimmanci, bari mu sanar da buɗe layi kamar yadda masu kallo suka ga lamba yanzu ta fito.
Eh, wannan sai Allah.
To da wannan lamba ce za su kira mu domin su yi tambayoyinsu. Sannan ina ganin alhamdulillahi, ga lambar nan 002349028888835, sai mun ji daga gare ku. Dakta, kafin waya ta shigo, baya ga wannan akwai Hafsat, ita ma dai daga gabashin Najeriya, wadda ke cewa tana fama da matsalar ciwon ciki irin na lokacin al'adar nan da kuma jinkirin al'adar kanta, wanda likita ya mata tambayoyi ta kai shekaru nawa?
20.
Sai ta kai 20 ta fara jin wannan ciwon tana yar 23, tsanantan ciwon kenan.
Haka ne.
Yanzu ta kai 25, ina ganin kamar shine jawabinta. Bayan ta sai tambayan maman Hassana, maman Husna. To amma bari mu fara da malama Hafsa din kafin
Ita kamar na tambaye ta, tace ba ta da aure.
Eh, ba ta da aure.
To wanda ba ta da aure kuma dama kwastoman irin wa'annan matsalolin ne. Ba za a samu sauƙi, duk abin da za a yi dai a dan samu dan sauƙi.
Ta yi maganin cewa bayan jinkirin al'ada in ya tashi fitowa a wannan shekarun bayan yakan fito a dunkule haka kamar hanta da sauransu.
Haka ne, haka ne. Duk wannan abun muna alakanta shi da maganan rashin aure ne mu a wurinmu. So duk wani maganin da za a yi yawa ta yi aure kawai sai ta huta da irin wannan.
kawo mata miji ta aure,
Kuma duk mace da ta kai ta wuce, ta fara wucewa 18 zuwa wannan, to dole dama za a shiga cikin irin wannan matsaloli.
Ka san Dakta, a wasu wajajen fa mazan wuya suke, Allah da ya kawo nagari.
Eh, to matan ma suna wuya.
Eh, to suna
na kirki suna wahala duka.
Eh, ai su malam matan an fara sasantawa da su cewa masu ɗaya su ƙara biyu, masu biyu su ƙara uku, masu uku su cike huɗu, shikenan su an gama da matsalar su. To kaga a nan
To kun ji fatawan Malam Umar.
A wai a labari ne, a labari ne aka sha, a labari ne.
To masha Masha Allah.
A labari ne, dakta. To Allah ya kawo ma 'yan matan mazaje na gari.
Gaskiya mace tana shiga irin wannan, tana kai tana fara ganin al'ada, wallahi in tana so ta rabu da matsalolin ta samu sauƙin su, to gaskiya ta yi addu'a Allah ya kawo mata miji na gari kawai ta yi aure, shine sauƙin su. Don yanzu yawanci patient ɗina kashi 70 masu fama da irin laluran nan ne wallahi.
Ina ganin kamar mun fara samun waya, bari mu amsa sai mu dawo a kan layi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
To malama Fatima daga wani gari?
Daga Lagos.
To bismillah malama Fatima. Ko za ki rage sautin talabijin ki ji?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abinda Fatima za ta yi don ta ji mu da kyau, ta rage sautin akwatin talabijin ta ji mu ta waya, in mun gama sai ta ƙara volume ɗin TV.
Alo? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam malama Fatima, abinda za ki don ki ji mu shine rage sautin akwatin talabijin ki ji mu ta waya.
Na koma ɗaki.
To bismillah, fara magana yanzu, insha Allah za ki ji mu yanzu ke ma.
Yawwa, to malam, abinda dai yake faruwa game da dai samun haihuwa ne.
Na'am.
Eh, to kuma haka dai wani da dai a haka misali idan an samu cikin dai ba wani abu, Koda da kwana ɗaya mai jini ya kauce koda da kwana ɗaya ne, to gaskiya lokacin ciki ya samu. To yanzu haka idan ya ɗan kauce ɗin haka zai yi min kwana ɗaya biyu har ma in fara ilaulayi. To kuma kawai idan na zo na kwanta bacci haka sai na yi mafarki haka, ko in ga guri an cika shi haka da jarirai haka dai, in na tashi dai foto kawai ko daga gado ma ba zan sauko ba, sai kawai na ga jini.
Ki yi miscarriage.
Na'am.
To kuma ina dai duk lokacin da ko na samu dai in dai na yi mafarki in na tashi dai to sai kawai abin da ya lalace haka.
Na'am.
Kina jin haushi haka kawai? Irin ki ji ranki a ɓace ba a miki komai ba?
A'a, ba na ji gaskiya.
Ok, to kin taɓa family planning?
Eh.
Haka ne. To ba damuwa, insha Allah za ki ji ƙarin bayani.
Za ki ji ƙarin bayani.
To kuma da Allah ina so a haɗa ni da malam, akwai maganar da bana so na yi ta a TV ne.
Muna ta faɗan lambar waya, baki ɗauki ko ɗaya ba?
Wallahi dai ban samu ba gaskiya. Ina ta bibiya yanzu matan ɗazu nake zaune nake jira.
Sai ki ɗauki mai 090.
Ok, za a sake saka ta yanzu?
Eh.
Eh, za a to faɗa muke yi da baki, ko da ba su rubuta ba za ki gani da baki, za ki ji.
To ba wani abu.
Shikenan, insha Allah kafin mu yi sallama a cikin shirin za mu sake faɗa in Allah ya yarda.
To na gode.
To mu ma mun gode sosai. To mun gode sosai.
Yawwa.
Aha, bisalam. Aha, to yayi. A ita mai tambaya ta ƙarshe, Maman Husna, a tambayoyin da aka biyo mu bashi cewa take yi tana da jinjirin ciki, shi da take neman shawara a wajen malam, kamar akwai ma da aka yi mata awo an bata magunguna ba ta son sha. To wata irin shawarwari zaka bata?
To alhamdulillah, kaga abin da Malam Umar mutum bai gani ba, ai ba zai iya ba da shawara ba.
Gaskiya ne.
Duk abin da baka gani ba, don mu ka'idan mu fa sai mun ga patient, mun tambaya, mun fahimci halin da patient din yake ciki kafin mu iya ba da shawara da za a iya bayarwa.
Sai a san shawarin da za a bashi. Gaskiya ne.
So akwai tambayoyi da yawa, yawanci yadda ake ko a TV kaga ba zai ba da daman ka tambaya tambaya yadda kake so ka tambaya ba, kuma ita ma ba za ta iya bayani yadda ya kamata ba.
Gaskiya ne.
So muna ba da shawaran idan mutum yana so kamar cikakken ƙarin bayani ko kuma wani tambaya, to kaga sai ya nemi ta nombobinmu.
Nambobi, eh.
To kaga sai za a iya in aka ba mutum dama sai ya ba da wa'innan abubuwan duka insha Allahu.
Sai ya ga. To yayi. To yayi kyau likita. To bari mu sake komawa kan layi mu amsa wai Malama Hauwa'u. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To daga wani gari Malama Hauwa? Malama Hauwa daga wani gari?
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Malama Hauwa daga Yobe.
To bismillah, me tambaye ki?
Ƙafana ne, cikin ƙafana in ji wani lokaci yana suka.
A ƙarƙashin tafin ne?
A cikin cinya haka, cikin nama.
Na gane.
Na'am.
Sai rinka suka na.
Ya ɗan ɗauki shekaru yana yi?
A'a, cikin cinya ne kawai haka. A'a, bai watanni ne.
Watanni ne. Kuma ana haihuwa daidai daidai, ba family planning?
Eh, ana haihuwa.
Ba family planning a ji?
Na taɓa yin family planning amma yanzu haka ba na yi.
To a CS fa an taɓa miki?
A'a, ba a taɓa mun ba.
Ok, to ba damuwa insha Allah, Allah ya ƙara lafiya.
To mun gode sosai.
Amin amin.
Za ki ji amsa insha Allah.
To mun gode sosai. Na'am.
To na gode.
To insha Allah kafin wata waya ta shigo bari mu fara da malama, ina ganin Malama Halima daga Lagos, mai cewa takan samu ciki bayan gotawan al'ada so da yawa.
Haka ne.
To amma babban dai koken nata shine yawan zubewan shi barin wannan cikin.
Na gane, na gane, na gane. Kuma tana mafarkin jarirai, haka ne sosai.
Sannan mafarki ne, mafarki take yi kawai daga ta tashi daga wannan mafarkin sai ya bare.
Haka ne.
To wace shawara za a bata ko me za a mata na magani?
Mama.
To bari mu ƙara ɗaukan waya ta gaba. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Eh, na ce Mama Hassan ne ke magana.
To Mama Hassan daga wani gari?
Daga Kano.
To bismillah. Akwai tambaya ko neman shawara?
Da na kwana. Salamu alaikum.
Mama Hassan, Mama Hassan, ko dai ta TV ke ma kike jin mu ne? Ki rage sautin ki.
A'a, ai ma na tashi wurin TV.
Yawwa, to yanzu yi magana za ki ji mun Allah ya yarda.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Ya aiki, sannu.
Da godiya.
Da Allah ina so in magana da malami.
To bismillah, gashi na yana jinki.
To ina ji. Ina ji.
Salamu alaikum, ina so ne da Allah in magana da malam.
Ina ji hajiya, bismillah.
Yawwa, dan Allah ina da 'yan matsaloli ne, amma gaskiya ina so ne in ganka, ban san yadda zan yi ba.
To bari za ki ji nombobi daga ƙarshe za a faɗa insha Allahu.
To shikenan, ina da tambayoyi, ina da matsaloli sosai, amma gaskiya na fi so da in ganka ne.
Eh. To ba damuwa, za ki ji a ƙarshe shirin.
Lambobin da muke faɗan cewa duk mai son ganin likita ya ɗauka ɗin nan, to da su ne ake ganin likita insha Allah.
To shi kenan.
In kin faɗa za a faɗa miki rana da lokaci.
To shi kenan. A wane gari ne zan iya in ganka?
A Kano yanzu, a Kano yanzu zaki iya ganin shi.
To shikenan.
To in Allah ya yarda.
To na gode.
To mun gode sosai ma, mun gode sosai, mun gode sosai. Na'am. Dakta, ita wannan mai mafarkin menene maganin?
To Malam Umar, wannan babban abu ne tun abin da kullum nake so mu samu mu tattauna a kai.
Mm.
Yawanci abin da yake kawo irin wannan, na ɗaya, in mace ta daɗe ba ta haihu ba, kaga mahaifanta yana tsukewa, tunda yadda aka yi mahaifa shine wato ya dinga buɗewa yana komawa.
Mm. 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 Mm.
To duk lokacin da aka ɗauki time ba a haihuwa, to zai iya tsuke mahaifa.
Mm. Na'am.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma Malam Umar, abin da ya kamata a lura da shi shine wato shi rayuwan ɗan adam Allah maɗaukin sarki ya riga ya tsara masa.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Mace fa dole sai tana kare kanta daga abubuwa da yawa, rufe jikinta, ta zama kullum tana cikin zikiri, tana karanta ƙur'ani sosai.
Mm. Na'am.
Don kaga irin wannan mu alamu ne na shaiɗanu irin suna samun nasara a kanta misali.
Mm. Eh, ƙwarai. Na'am.
To kaga kuma Allah ya riga ya faɗa, wa man ya'shu an zikrir rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin.
Nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Na'am.
Allah madaukin sarki ya ce duk wanda ya rufe idonsa daga ambaton Allah ko ya daina kwata-kwata, to fa za mu ɗaura masa shaiɗan ya zama shine abokin tafiyansa.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Ka gane? To mata da yawa da maza suna cikin wannan halin yanzu. So saboda haka dole hajiyan nan ko tana yin karatun ƙur'ani ta ƙara, kuma sai ta dubi sanadin da na faɗa na kamar misali rashin haihuwa da wuri yana tsuke mahaifa, irin wa'annan abubuwa dai duka.
Mm. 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 Na'am, to Allah ya saka.
Don sai an gyara abubuwan nan kafin mu zo a yi maganan magani kuma.
Mm. Magani, to Allah ya saka da alheri.
Eh, sha.
Sai tambayan mu ta kusa da ƙarshe mai cewa tana jin suka a ƙafarta wajen cinyarta. Ka tambaye ta fulanin, ta ce ta taɓa yi ta daina.
Ko ta ce ta taɓa yi amma ta daina.
Sannan ka tambaye ko an mata tiyata ta cire jariri, ta ce ba a yi ba.
Ta ce ba a yi ba.
To ita kuma wace shawara za a bata? Sannan abun na tambaye ta akan ya ɗauki shekaru, ta ce dududu watanni ne.
Eh, haka.
Wala Allah za a iya ciwo kan abin da wuri, wala Allah kuma da an bi rigakafi ma da ba a zo nan ba.
Gaskiya. Haka ne.
Na'am.
Gaskiya ba za a iya faɗan ga abin da yake kawo abun direct ba, amma chemicals da muke ci, ka gane ai, ko kuma irin yawan magunguna da muke sha ma zai iya nuna sign ne na wani abu cewa dai jini baya flowing a jijiyoyin yadda ya kamata.
Mm. Mm. Mm.
To amma ba za a iya sanin menene ba in ba an ga mutum ba kamar mu kenan.
Na'am. Na'am.
To ga za mu dai ba da shawara a kiyaye cin abubuwa da suke da chemicals da yawa a ciki, yana da kyau gaskiya.
Na'am, dakta. Mm. Na'am. Na'am, dakta, Allah ya saka da alheri.
Da kuma abin da suka fi so, ka san mace ta fi son magi a kan mijinta.
Mm. Mm.
Don in ka ce a daina magi, malaman aka ce a daina magi na wani lokaci har aure sai dai ya mutu, za a ce ba za a iya daina magi ba.
Eh, na'am. Subhanallah.
To haka su ma duk suna kawo abu, suna sa jini yayi nauyi mu a wurin mu.
Subhanallah. Mm. Na'am.
So irin abubuwan duk suna nan da yawa.
Mm.
Dole sai an koma natural abubuwa, a tayyibat, organic, su ne daidai da jikinmu, tunda mu ɗin ma wato natural ne Allah ya yi mu.
Na'am. Mm. Mm.
To kiyaye wayannan abubuwa suna kawo wa mutum samun sauƙi. Sai yawan sallah kuma yadda muke faɗa kullum, saboda in ka ji nan yana ɗan rirriƙewa, to insha Allah in aka je ana ta sallan nan fa, to za a samu sauƙi da ikon Allah insha Allah.
Eh, zama an motsa kowace gaba. Mm. Mm. Sauƙi. Na'am, dakta. To Allah ya saka da alheri. Malama, ina ganin akwai malama da ta bugo daga Legas, sannan kuma akwai Mama Hassan daga nan Kano, dukkansu sun so su yi ma dakta tambayar baka da baka ba ta akwatin talabijin ba.
Haka.
Wannan ya sa a mintin nan na ƙarshe na shirin zan maimaita wa'annan lambobi don duk mai son wannan ya ɗauka, musamman ga masu son ganin likita asibitin shi na Kano a wayannan kwanakai, sai su kira wannan lamba 090 77 31 4 34 43, 090 77 31 34 sai kuma 43, ko kuma 081 86 49 66 65, ko 080 39 83 35 95. Wayannan su ne lambobin da za ku kira domin samun tattaunawa da dakta, ko kuma wato domin samun wasu fa'idodi. Dakta yakan saka wasu darusai masu gajeren zango a taƙaice wanda mutum zai iya ji kuma ya haddace, ya yi amfani da shi a shafukansa na sada zumunta, Chief Consultant BTMC a Facebook ko kuma Bunkau Holistic a shafin dakta na Instagram, hamma da abinciccikan da suka shafi lafiya, sai kuma Bunkau TV a shafin dakta, ko kuma in ce a tashar dakta ta YouTube. A madadin shi Dakta da mu Ahmad Bunkau da ya kasance da mu tsawon wannan sa'a, sai abokan aiki da suka hada da Abdullahi Umar da ke ɗaukan hoto, Ahmad Ishaq da ke sada da kuta wayar tarho, Aliyu Muhammad Ibrahim da ke sada da kuta kafar sada zumunta ta Facebook kai tsaye, Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin, ni mai gabatar da ke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dakta, muna godiya sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.